نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 6 ga watan Ramadan bayan shekarar hijira 1444, yau 28 ga watan uku, watan March, shekarar 2023. Yau da ikon Allah za mu ɗora game da bayani akan Annabi Isa alaihi salam. Bacin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa Nana Maryamu bishara da shi da irin fallar da Allah ya bashi tun kan ya zo, an faɗi irin mubashirat, abin alkhairi wanda zai kawo duniya. To a yau za mu ɗora mu ji irin hukuncin da Allah ya bashi da fallar da Allah ya ɗora masa da kuma irin fallar da Allah ya ɗora masa wajen mu'jiza. Har ila yau za mu tattauna irin yadda Banu Isra'ila, Yahudawa kenan, suka kira masa makirci don su kashe shi, mu ji kuma yadda Allah ya maganin su. Malam zai karanta wani ayoyi guda huɗu a nan, daga wa yu'allimul kitaba zuwa siratin mustaqim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه. هذا صراط مستقيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ويعلمه الكتاب. Malamai suka ce wawul atf waw ce ta goyon bayani wacce ta ɗauko bayan tun daga faɗin tabaraka wa ta'ala wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da bushara ga Nana Maryamu ga yadda ɗanta zai kasance. Ko da yanzu ne mutum aka bashi labari za ka haifi ɗa zai haddace Alƙur'ani, zai zama babban malami, Allah zai so shi, mala'iku za su so shi, bayin Allah salihai za su so shi. Mutum zai ji daɗi, zai ji shi kamar ya gama da duniya, zai ji kamar ya tsira, kamar ya shiga aljanna. To inda haka ma ta kasance labari mara daɗi, ɗan idan ya zo zai zama kasurgumin ɓarawo, zai ɓanna, zai kisa, zai addaba al'umma, za a tsine masa, mutum zai samu kan cikin tashin hankali da bakin ciki. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa sai mu ya ɓoye mana, ya bar mutum da yadda abin da ya shuka shi zai girma. Kana so ka samu ɗa nagari, to ka yi shuka mai kyau, ka sami iri mai kyau, ka yi ban ruwa sosai, ka sa taki sosai, ka kula da gonarka. Yasa suke cewa mutumin da Allah ya bashi gona yake noma ya fi iya tarbiyya, saboda zai dasa irin nan, ya shuka irin nan, ya dinga kula da irin nan har sai ya fito ya zama ƴar ƙaramar tsiro. Sannan yana bin sa da taki, yana bin sa da kulawa, duk ciyayin da za su fito su hana shi, su hana bishiyar nan ci gaba, ya kauɗe ta, ya sa mata maganin ƙwari, ya hana dabbobi shiga, har sai ta girma an samu biyan buƙata. To inda a ce manomi, yadda manomi yake wa wato abin shukansa yake masa kulawa ta musamman, haka muke 'ya'yanmu, tabbas da an sami da ake so. Daga cikin bisharar da Allah ya yi wa Nana Maryamu game da ɗanta Annabi Isa Almasih ibn Maryam, ya ce wa yu'allimuhu alkitaba, Allah zai koya masa alkitaba. Malamai suka ce alkhattu wal kitaba, wato za a koya masa rubutu. Alkhat shine writing, zai iya rubutu. A wata ruwaya ta Bani Isra'il suka ce Annabi Isa ya iya rubutu. Almuhim, Allah da ya ce wa yu'allimuhu alkitab wal hikmata. Malamai suka ce al'ilmu sahih, ilimi na hakika, ilimi ingantacce wanda zai gane asrarar shari'a, zai gane sirrin shari'a. Kamar mutum ne ya je ya karatu a wajen malaminsa, malaminsa yana bashi duk wani ilimi akwai sirrinsa, duk wani ilimi akwai mabuɗinsa. Sai ya kasance malamin nan yana ba ɗalibin nan mabuɗin ilimin da sirrin nan, amma ɗalibin nan baya ganewa. Sai ya kasance gashi nan hoho laƙo, ya gama karatu shekara 7, shekara 6 firamare, shekara 6 sakandare, sakanni indire ke nan sun sake shi, sun dire shi. Shi kenan ya tafi jami'a, nan ma baya kulawa. Sai kasance ga digirin suna amma kuma babu ilimi. To amma Allah ya baka ilimi ingantacce, ka gane sirrin ilimin, ka gane khafayal ilm, abin da ya ɓoye daga cikin ilimi, hakika wannan baiwa ce. Sannan zai bashi mai attaura, ilimin attaura. Attaura shine Old Testament, littafin Annabi Musa alaihi salam. Saboda duk shari'ar a cikin shari'ar Annabi Musa suke. Sai kuma Allah ya tsame Annabi Isa alaihi salam, ya bashi shari'arsa daban, ya bashi me ya ce wal injil, da injila, shi New Testament. Tsohon alkawari attaura, sabon alkawari yadda suke faɗa shine injila. Yanzu sun haɗe su guri ɗaya ko da makircin Yahudawa. A riya wasu sun kashe Annabi Isa, kuma sun yi wayo wa jama'arsa, sun haɗa littattafan guda biyu, sun ce littafi ɗaya ne. To daman Banu Isra'ila su Nasara ba za su imani ba, ba za su shiga cikin addini ba na Annabi Isa har sai sun imani da abin da ya zo cikin attaura. Sai dai inda za mu zo mu ji wa uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum, nan ne ƙarin da Annabi Isa alaihi salam ya zo da shi. Sannan ya ce wa rasulan, ai yaj'aluhu rasulan, Allah zai sanya shi ya zama rasulan, manzo, dan saƙon Ubangiji, prophet, messenger, mai kai saƙo. Amma wani irin ɗan saƙo ne? Ya ce ila bani Isra'il faqat, kawai zuwa ga bani Isra'ila. Shi sa yanzu duk wani ɗan mishan da ke bin mishanci shirme ki. Duk wani wanda yake addinin Nasara wanda ke ba banu Isra'ila ba, kuma bai kasance a zamani kafin zuwan ma'aiki sallam, to ya ɓata. Saboda addinin ma'aiki sallam shine addini wanda za mu yi bayani a kansa, addini ne wanda yake goge duk abin da aka ambata, mai goge duk wani addini da ya zo kafin addinin musulunci. Wa rasulan ila bani Isra'il anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, hakika na zo muku da aya daga wajen Ubangijinku. Mecece aya? Alama, alama wacce take nuni a bisa ingancin saƙon da Allah ya koshi da shi. Yace ko min rabbikum, Daga Ubangijinku ya ku bani Isra'il, dan su ƙara imani, dan su yadda da Annabi Isa alaihi salam. Anni akhluqu lakum, cewa lallai akhluqu bi ma'ana usawwiru lakum. Amma Qur'ani ya amfani da akhluqu, wato ina halitta, amma abin da ake nufi da lafazin halitta a nan usawwiru, ina sawwarawa. Saboda alkhalqu na hakika shine al-ikhtira'u, kagowa wanda da babu shi. Wa yake yi? Allah ne. Ba a taɓa yin ɗan adam ba kafin ɗan adam. Waye ɗan adam? Allah ne. Ba a taɓa yin dabbobi ba kafin dabbobin da muke gani. Waye halicce su? Allah ne. Duwar wasu da bishiyoyi da tsirrai da iskar da muke gani, kai duk abin da muke ga a cikin sararin subhana, ba a taɓa yin su ba, wanda yansu shine Allah. Kaga shine al-khallaqu, wato mahalicci na gaba gida. Yasa yanzu in ka samu mutumin da ya fara yin mota, zaka ce masa the first inventor, mutumin da ya fara kirkiro ta, kago ta. Amma duk wanda ya zo daga baya kwaikwayo yayi. Lokacin da ɗan adam ba shine ya ɗan adam ba, ɗan adam ba shine ya dabbobi ba, to idan ya kasance mutum ya zo ya kamanta wani tsuntsu ko ɗan adam ya yi irinsa, me za a ce masa? A ce ya halitta? A'a, ba a yi fasaha ba, sai a ce sawwara. Shi sa za ka ga mai ɗaukan hoto, ya sunansa? Photocopy, photography, ilimin photography, photo ne ba na hakika ba ne. Idan ya ɗauki hoton mutum sai a ce ya yi mutum irinsa? A'a, ga dai kamar dai, ga nan, ga fuskar dai, ga hancin nan, ga kalan nan dai, shine dai, shine dai, amma ba za ka ce ya yi shi ba. Haka idan mutum yanzu ya samu wani abu mai kala, ya yi tsuntsu mai kala, ya yi mujiya, ya yi shaho, ya yi alhuda-huda alga misali, to sai ka ce shine ya halicce su? Abadan. Shi sa yanzu bature yana so ya yi mai mashin mai magana, mai the intelligent creature, wato mutum mai ko halitta wacce take mai ƙwaƙwalwa ta ƙarshe, amma mashin ne shi, ana cajin ɗinsa, in batir ya mutu ba motsi ba bayani. Dubai sun yi tasu, China suna yi da yawa, America ma sun yi tasu, gurare da dama suna yi. Har za a zo lokacin da guraren masana'antu mafi yawa sai a kori jama'a. Saboda idan ya kasance mutane 50 suna maka aiki a masana'anta ɗaya, za ka ba kowa 50,000 50,000, kuɗi ya tafi ko bai tafi ba? Ya tafi. Sai ka je ka so inji guda ɗaya, mashin, shi kaɗai zai aiki mutane 50, kuma ba ka biya ba. Wanne fi riba? Shi kenan an samu sana'a mai yadda za a kori jama'a daga aiki. Kuma idan jama'u suka daina aiki, me za a yi? Fashi da makami, kashe-kashe, a tare mai kuɗi a ƙwace. Duniya ta hargitsa kenan. Kuma wannan gurin ake so a zo, kuma ana so a zo dan a rage mutanen duniya, saboda mutanen duniya sun yawa, sun ce mutanen duniya suna cikin alheran duniya. To haka irin wannan makirci ne. Anni akhluqu lakum min at-tin, cewa lallai ina sawwara muku wato halitta daga wato abin da ke tin, shine wato kamar ka ce ƙasa ko yumɓu, ka hay'ati at-tayr. At-tayr shine tsuntsu, zai ƙoƙari ya kamanta kamar yadda tsuntsu yake, wato ka suratihi, kamar surarsa. Fa anfukhu fihi, sai ne bushi cikinsa, fa yakunu tayran, sai ya zama tsuntsu, bi idnillahi, da izinin Ubangiji. Malamai suka ce bi idnillahi taqyid ne, wato an yi abin, an yi wa abin da baibayi, ba a bai saki ba kaidi ba. Inda cewa yayi anni akhluqu lakum min at-tin ka ha'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran, sai shiru. Haka zo da wani abu sabo, zai samu yumɓu da ƙasa, turɓaya, ya yi abin nan kamar tsuntsu, ya sawwara shi da kansa da gashinsa da ƙafafuwansa, alaga misali, sannan ya busa masa. Sai shiru, bai ce bi idinillahi ba. Me yake nufi kenan? Kaga ya sanya masa rai kenan. To sai Allah yake so ya goge wannan tunanin, kuma ya bawa 'yan mushan amsa wanda suke ɗaukan Annabi Isa shine Allah ko ɗan Allah, saboda yana rayar da matacce, yana rayar da abin da ke tsuntsu ne, Bacin an yi shi, to sai aka ce bi idnillah, da izinin Ubangiji. Wa ubri'ul akmah. Al akmah shine yaron da aka haife shi ko mutumin da aka haife shi da makanta, da ita ya zo, yana warkar da shi a lokacin da ba magani, ba maganin irin wannan cutar. Duk wanda ya zo ya zo kenan, haka zai zo, yadda ya zo haka zai koma, cikin duhu ya koma cikin duhu, min az-zalamati ila zalamati. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Suka ce kaman kifi kenan, min al-ma'i ila an-nar ko. Allah kyauta. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa, sannan yana warkar da cutar kuturta. Ita ma a lokacin babu maganinta, cuta ce mai haɗarin gaske, saboda daga ciki take, daga cikin fata take fitowa waje. Saboda idan ana so a maganinta sai an maganin ciki, an maganin waje. To lokacin ba maganin. Wa uhyil mauta bi idnillah, dukkan abubuwan da ya ambata, wa ubri'ul akmaha bi idnillah, wal abrasa bi idnillah, uhyil mauta bi idnillah, sai ya dire bayanin bi idnillah, da izinin Ubangiji. Wato inda Allah bai daba abin ba zai kasance ba. Ko yanzu fita kai bakin titi, ka ba hanyar gadan nan ta bata, ka ga mutum na tafiya a sama, shi ba ƙasa ba, shi ba sama ba, ba shi da iko sai da iznillah. Inda zai a same shi, ko zai a same shi ba zai yiwu ba, amma inda za a same shi sai da ikon Allah. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna, dan zan ba ku labari da abin da kuke ci, wa ma tadakhiruna, da abin da kuke boyewa, fi buyutikum, wanda ba wanda ya sani sai Allah. Shi kuma Allah zai san da shi ya ba ku labari. Wane ka ci, ka sha kunun zaki, wane kosai ka ci, wane ka ci me alala, sannan akwai buhun alkama guda kaza a guri kaza ka je ka ɓoye. In banda annabin Allah zai san wannan? Sai annabin Allah. Ya ce inna fi zalika, hakika irin wannan bayani da aka yi, irin wannan sani da Allah ya ba Annabi Isa alaihi salam, inna fi zalika, la cikin wannan bayani, la aya, alama ce mai girma, lakum, gare ku, in kuntum mu'minin, muddin kun kasance masu imani, masu kankancewa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ce wa musaddiqan, shi ma wawu ma'tufa ce, wa yu'allimu alkitaba ay wa ja'aluhu musaddiqan, zai sanya shi mai gaskatawa ne, lima baina yadayhi, da abin da zo gaba gare shi, wato na daga littattafai. Yace min at-taura, na daga at-taura, ya imani da at-taura, ya yarda da ita, tana kansa tsab. Wal yuhilla lakum ba'd alladhi hurima alaykum. Ƙari, addition da ya kawo Annabi Isa alaihi salam shine wannan bayani. Wal yuhilla lakum, na halatta muku abin da aka haramta muku. Sannan waji'tukum bi ayatin min rabbikum, nazo muku da aya daga wajen Ubangijinku. Fattaqullaha wa ati'un. Muddin kun imani, fattaqullaha, kun samu tsoron Allah, wa ati'un, ku bi shi. Inna Allaha rabbi wa rabbukum, hakika Allah shine ubangijina kuma ubangijinku. Fa'budun, ku bauta masa. Hadha siratun mustaqim, wannan ita ce hanya dodar mai kakkiya wacce take babu i'ujaja fiha, babu kauce, babu gangare, babu tudu. Allah ka sanya muna cikinta. Wannan sune ayoyin da muka ɗauka a yau, wanda za mu shiga mu ɗauki fa'idoji kamar haka. Hakika Allah tabaraka wa ta'ala ya yi ni'ima, ya yi falala ga Annabi Isa alaihi salam, ya koya masa ilimin attaura, ya ba shi Linjila, sai ya sanya shari'arsa a wannan zamanin ita shari'ar da ake bi. Sai dai amma shari'ar nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce shari'ar da ta fi kowace shari'a, ta zama mai nasikha, wato mai gogewa, tana goge shari'ar Annabi Isa alaihi salam. An sallam yake cewa ba wani manzo wanda zai zo ji labari na, ma wasi'ahu illa ittiba'i, ba abin da zai rage masa illa ya bar addinin nasa da Allah ya koshi da shi, ya bi addinin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daukar risalar ma'aiki sallam ita ce risala wacce take muhaimina, mai mamayewa, mai overwhelming akan abubuwa, ta mamaye dukkan wani addini gabaki ɗaya. Ita ce ta ƙarshe, amma ta tattaro duk abin da na farko suka kawo. Yasa Allah ke cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Allah shine wannan da arsala rasulahu, ya aiko da manzansa, bil huda, da gaskiya. Malamai suka ce alquran shine gaskiya, kitabullah, wa dinil haqq, da addinin gaskiya shine addinin musulunci, liyuzhirahu ala ad-din kulli, Dan ya sanya addini nan da Alkur'ani ya mamaye, ya zama ya faɗaɗa komai, ya danne kowane addini da ikon Ubangiji. Walau kariha al-mushrikuna, ko da kafirai sun kiya, sun kiyarda da wannan tsari da aka yi. To lalle shari'a ma'aikin sallam za mu ga a yanzu, za ka ga idan ana magana akan ci gaban zamani, aka ɗauko littafin Alkur'ani aka aji, aka ɗauko littafin Bible aka aji, wani littafi ne ya fi tafiya da zamani? Malaman science, masu ilimin addinai da masu bincike sun tabbatar cewa lallai Alkur'ani shine kadai addinin da ko littafin da yake tafiya da kowane zamani, wanda za mu ga duk new discoveries da ake samu, bincike da zamani ke tabbatarwa, Ƙur'ani ya tabbatar da shi. Sai sun gama bincikensu, na binciko, na binciko, na shekara 70 na rubuta na ajiye, kai ka zo ka bincika, ka bincika, ka karanta, kai shekara 80 ka ajiye, wani ya zo ya bincika, ya bincika, ya shekara 100 ya ajiye, sai na huɗu sai ya gano ashe kaza kaza ne, sai a ce, ah, kana ɓata lokaci, ya zo a cikin Alkur'ani Allah ya faɗi kaza, ya faɗi kaza. Lokacin da wani bature a Ingila yake so ya kawo wani abu sabo, so yake ce maka duniya da a haɗe take, duk duniya Afirka da Asia da Europe da America dukkaninsu da a haɗe suke, sai suka tarwatse gaba kiɗa. Daga cikin hujjojin da suka bayar cewa turbar ƙasar ko ƙasar gefen tana kama da irin ƙasar da take ce ɗaya ɓangaren, irin tsuntsayen da suke tsaya a wannan ɓangaren suna kama da irin tsuntsayen da ake samun su a ɗaya ɓangaren. Shi suke cewa in ka ga Inyamurai, 'yan Rivers kenan, za a gansu 'yan gajejjeru, 'yan faraye jajaye, suna kama da irin mutanen su Indonesia, sai Malaysia. Wato alamar asalinsu ɗaya. Idan ka ɗauki mutanen Sudan, mutanen Habasha, mutanen Eritrea, Ethiopia, ka tsallaka gefe ina ka samu Yaman, su Laraba, za ka suna kama da iri ɗaya. Ashe da a haɗa wajen yake, sai Allah raba shi. Wani ba Pakistani wanda ke yaƙi turanci, mai ilimin addini, ya ce wannan labarin ai ba sabo ba ne. Ya ce baka jadda Allah ke faɗa ba, awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Shin wanda suka kafirta ba su duba ba ne zuwa ga da sama da ƙasa duk a haɗe suke, fafataqnahuma, sai muka rarraba su. Wannan ayar ta kawo abin da wannan bature ya yi bayani da ƙari. Sau da mai ƙarin a ciki ta nuna cewa saman gabaki ɗaya da solar system ɗin da muke ciki da taurarin da galaxies ɗin da ba mu san irinsu ba, duk da guri ɗaya ne Allah ya fasa su. Shi suke kira da suna Big Bang. Big Bang, lokacin duniya ta tarwatse gabaki ɗaya, muka samu kanmu a cikin solar system ɗinmu, wasu ma suna can tasu, ba mu san ko su waye ba. Fa fataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Asalin ɗan adam mai alma, sai yanzu bature zai gane sperm shine asalin ɗan adam. Bacin Allah tuntuni ya riga ya faɗa, wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in, duk wani abu. Kai duk wani abin da ba shi da ya ka ɗiga masa ruwa sai samu rayuwa. To amma in ka ɗauko Bible fa, sai da irin wannan bayani? Ba su da wannan bayani. Akwai bayani da dama, idan muka zo za mu bayani akai insha Allah. Saboda haka idan muka duba wannan bayani, za mu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da risalar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk da baiwar da aka yi wa Annabi Isa alaihi salam, amma a yanzu baiwar tasa ta tsaya daga zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qalu, faɗinsa, wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Sannan zan baku labari, unabbi'ukum, zan baku khabar, zan baku labari abin da kuke ci da abin da kuke ɓoye a gidajenku. Wasu malamai suka ce wannan aya ta kama da faɗinsa tabaraka wa ta'ala a cikin sura Yusuf, la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakuma. Ay la ya'tikuma ta'amun, wato abinci bai zo muku ba. Annabi Yusuf alaihi salam da ya shiga cikin kurkuku, sai aka shigo da wayansu bayi na sarki, suka gan shi mai hankali. Ɗayan mafarki ce, ya yi mafarki, ya ga tsuntsaye suna cin wato wani abu a kansa. A shahid me yake ce musu? Sai yake so ya ɗora su akan hanya, wato gwadabe ɗoɗar.
Daga cikin annabawan Allah wanda ba sa barin koda ta kwana, ba sa sassauci wajen da'awa, da ka samu chance yi nasiha. Da a ce ina yi, kana yi, kowa yana yi, da tuni an shirya. Amma sai a ban nasiha ga malam, a ban nasiha ga rediyo, a ban nasiha ga watan azumi. To amma da za ka yi, zan yi, duma takura musu da nasiha. Yadda Annabi Yusuf alaihi salam ya samu abokansa, ya sahibai sijni, ya ce arbabun mutafarriquna amillahu alwahid alqahar. Ya cusa musu aqida da tauhidi da sanin Allah. Za ka zo ka samu ramo a fassara maka mafarki, to ka gane wane ne Allah tukunna. To in baka san Allah ba ka gane fassarar mafarkin ba. Saboda haka la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi, abinci ba zai zo muku wanda za a baku a yau. Ya ce musu da rana za a kawo muku biredi, za a kawo muku jam, za a kawo muku kwai, Allah ga misali. Ko da dare za a kawo muku gasasshiyar kaza, za a kawo muku kokomba, Allah ga misali, a hada a ci da gurji. Suka ce in kana cin nama babu green vegetables, Allah ji kanka. In ko kana cin green vegetables babu nama, shi ma Allah ji kansa. To ka hada guda biyu. Allah shirye mu. Illa nabba'tukuma bi qabla an ya'tiyakuma, face sai na ba ku labarin sukan yazo. Saboda me? Allah ne ya gaya masa, shi annabin Allah ne. Saboda wannan ayar Imam Tabari ya yi bayani game da yadda malamai suka fassara wannan aya. Wato bi ma'ana babu abin da zai zo muku wanda kun gan shi, wanda ni ban gan shi ba, kun ci shi a gida, face suna ba ku labarin abin da kuka ci, alhali ni ban gan shi ba. Wa ma tadakhiruna fi buyutikum, ay ma tarfa'unahu wa tukhabbi'unahu, abin da za ku ɗauke shi ku ɓoye shi, ba ka so ku amfani da shi, ko kuma ku sanya shi a sto, bayan za a amfani da shi sai nan da shekara ɗaya ko watanni. To anan ya ce sai na ba ku labarinsa. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi a nan, lokacin da suka nemi Annabi Isa alaihi salam ya roki Allah sako musu da ma'ida. Mecece ma'ida? Ita ce shimfiɗa ta abinci. Duk inda suka ci gaba a duniya suna da shimfiɗa ta abinci, banda malam Bahaushe. Shi malam Bahaushe mece shimfiɗarsa? Akushi guda ɗaya, ɗaya na tuwo, ɗaya na miya, miskini. Amma duk inda jajayen nan suke, sai ga teburin nan cika shi ake. Kuma duk wanda ya kama da irin jajayen nan shi ma cikawa yake. Su suka kama da jajayen nan? Ai mu abuwa shi Arab namu na Nigeria, su ma za ka ba sa ƙwarya ɗaya. Ka je Maiduguri ka gani, suka ce ba a auren 'yan Maiduguri sai an shirya, saboda ba a akushi ɗaya. Muku namu masha Allah, tuwo tuwo, shinkafa shinkafa, wake wake. To daga cikin abin da ke ƙara lafiya yake sa dan adam yake samun ƙarfin jikinsa ya daɗe yana nan, nawa a kayan abinci. Kuma akwai sirri a ciki, mutum ya gode Allah a bisa abin da Allah ya bashi. Allah ka ƙara mana. Saboda haka yake cewa abin da za ku ci cikin wannan ma'ida zai ba ku labarin ma'idar da za su sauko daga wajen Ubangiji, za ku ci kaza, za a kawo muku kaza, za ku ci kaza. Kaga wannan prophecy ne, annabtaka ce, ba mai iya bayarwa sai Allah. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa annabawan Allah mu'jizozi. Duk wani annabi da abin da ya dace da shi, duk wani annabi da irin mu'jizarsa, irin nagarinsa. Abin da ake a garinka sai Allah ya ba wa annabin abin da ya danne abin, ya shafe, ya mamaye. In ka ɗauko Annabi Musa alaihi salam, in ka duba tarihin ancient Egypt, wato tsohon tarihi na Egypt, gari ne wanda shahara da me? Da sihiri da tsafi. Mucizai ko ina. Yaro ɗan ƙarami sai ya saki sanda sai ya koma mai maciji. Wannan ba wani abu ne. Lokacin da Fir'auna ya haɗa 'yan kanzagin masu sihiri wanda za su yaƙi annan Musa ta hanyar sihiri, an ce sun kai 10,000, suka ce 30,000. To imagine, su ma ba dukkanin su aka ɗauko, manya-manyan su, ƙwararru, shahararru aka ɗauko 30,000. Za su ƙurewa, za su ƙure mutum ɗaya. Wane ne mutumin ɗayan nan? Annan Musa alaihi salam. Sai Allah ya ba shi katon sanda malam, wanda idan ya yadda shi sai wani katon kumurci malam ya fito, kumurcin da ba taɓa ganin irinsa ba. Ka annahu jan, sai gan shi kamar wani aljani malam, ifritu. Daga cikin aljanu akwai macizai. To irin wannan baiwa ce. Sannan ba a tsaya nan ba, idan ya sa hannunsa a cikin rigarsa ya fito, Yukhruj bayda lin nadirin, sai zama mai haske ga wanda suke gani. Min ghairi baras, ba cutar kuturta ba ce. Kaga mutum kai hannunsa ya fau ya yi fari, to a je asibiti a duba shi. Haka hannun kai fari, ba cok ba, ba gari ba, a duba hannun nan, Allah kiyaye. To amma shi nasa haske yake, bayda min ghairi su. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga aiko da ayoyi kala kala, ayoyin da masu tsafin ba su iya aiki da shi ba, ba su kalubalantar abin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi ba. An aiko musu da me? Jini. Za ka sha ruwa sai zama jini. Aiko musu da me? Kwaɗi. Kawai ka katon kwaɗo malam ƙozo akan gado, kana yaye bargo ya ce kukut, katon kwaɗo malam, ko kana bacci ka ji sanyi a cikin bargonka. Ina matsafin suke? Za su iya ba su iya ba. To da irin wannan Allah tabaraka ta'ala ya sa aka yi maganin mutanen Fir'auna. Haka Annabi Isa alaihi salam, a zamaninsa an samu ci gaba mai na ilimin science, ilimin tib da ilimin saidala. Me ilimin saidala? Ilimin samun magani, haɗa kaza da kaza zai ba da maganin kaza. Sun shahara da wannan. Sannan sun shahara da ƙoƙarin cire aljanu daga jikin mutane ta hanyar amfani da tsafi ko amfani da wasu aljanun. Amma sai kasance na Annabi Isa alaihi salam daban yake, idan zai cire bi iznillah. Sannan akwai masu rufa ido da ƙarya da cin kuɗin jama'a, za su rayar da matattu, sai Allah ya ba Annabi Isa alaihi salam wanda ya fi nasu. Haka annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da yake Quraysha sun kasance al'umma ce ummiya, mafi yawa ba sa karatu ba sa rubutu, sai dai Allah ba su kwanya da haddace bayanai da iya fasahan magana da iya waƙa da iya balaga. Babu wani yare wanda yake da fasaha da balaga a duniya kamar Larabci. Kuma idan kana so ka gane wannan, ka tabbatar, ka baki ƙirji ka ce za ka koyi Larabci ka gani. Ka ce daga yau zan fara koyon Larabci, insha Allah za ka gane Qur'ani shine afsahul lughati wa ablaghiha, shine yaren da kowanne iya fasaha da balaga. Kisa Allah ya zabi Larabci aka sauka da Alqur'ani. Bi ma'ana kana son fahimta Alqur'ani, Qur'ani na musulunci, koyi Larabci. Muddin baka iya Larabci ba, ƙarya kake kace ka san musulunci. Sai dai a maka mai a tarjama maka, sai dai a maka mai a fassara maka, kaga an yi ba ba. Amma kana son direct contact zuwa musulunci, ka iya Larabci. Allah ka samu dace, Allah ka samu iya. Sannan Qur'anin nan Allah ya kalubalanci Larabawa su zo da aya, su zo da sura. Mafi ƙarancin sura a Qur'ani aya 3. In sun yi su kawo sura. Sura ita ce wacce za ta kawo bayani da farko da ƙarshe, ta ba da ma'ana. Sannan ya kasance hankali ya yarda da wannan. Sannan ya kasance abin a bisa nahja, tsari na Larabci fasihi wanda yake babu kuskure a cikinsa. Har yanzu shekara 1100 da yan kai, har yanzu ba wanda ya taba kawo irin sura ta Alkur'ani, kuma ba su taba kawowa ba. Faɗinsa wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum. Malamai suka ce wannan shine daga cikin bambanci da aka samu tsakanin Attaura da Injila. Wato annal ladhi harrama alaihim, wato abin da Allah tabaraka ta'ala ya haramta musu, wallazi harramahu Allahu alaihim bi dhunubihim. Saboda Yahuda ba sa ji, duk abin da aka ce su yi ba sa yi, taurin kai da amfani da wayo da dabara. Allah suke wayo. Aka ce qulu hitta, suka ce hintatun fi sha'ira. Sannan aka ce udkhulul baba sujada, fa dakhalu bi asihim bi astahihim, suka shiga ƙofar da ta baya da dubarsu. Idan an ce ku yaki, ta ce inna fiha qauman jabbarin, wato kuma excuses kala kala, ai mun uzuri, ai mun afuwa, kaza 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 kaza. Idan aka ce kada sai su fi sabt, sai su tawili, sai dabara. To irin wayannan mutane ba za ka same su da gaskiya ba ko da yaushe. Yasa Allah tabaraka ta'ala ya maganin su a zamanin Annabi Isa alaihi salam, sai ya haramta musu wani abu, ya halatta musu wani abu, saboda mai bidhunubin, saboda zunuban da suka aikata da kuma saban da suke yi. Kamar da Allah ke cewa Wa alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufur. Haka mun dora waɗanda suke hadu, wato Yahudawa, mun haramta musu cin duk abin da yake da farce. Duk abin da yake da farce haramun ne su ci. Wa min al-baqari wal ghanam, haka kuma duk abin da yake yana da alaka da wato shanu da dabbobi kamar awakai da tumakai, Allah ya haramta musu cin kitsan kitsansa. Ka samu tsagwaron kitse ka ci haramun ne, an haramta wa Yahuda wannan. To sai me? Illa ma hamalat zuhuruha aw al-hawaya am ikhtalata bi sai abin da kitse ne ya liƙe da jikin nama, ko kitse ne ya liƙe da uwar hanji ko da tumbi, to wannan tunda a jike yake haka Allah ya halice shi, wannan ba matsala. Aw makhtalata bi azm, ko wanda yake ga kitse ga kashi ga nama, kaman jela alga misali, to irin wannan Allah ya halitta musu. Amma a samu tsagwaron kitse ya ce za su ci, Allah ya haramta musu wannan, kada su ci. Zalika jazainahum bi baghihim, Allah ya ce haka muka yi musu sakamako saboda sun bagawa, sun wuce gona da iri, tun tsaurin kai. Wa inna la sadiquna, haqiqa mu masu gaskiya ne. Kamar yadda Allah ta sake faɗa game da irin wannan, fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. To da zaluncin su, saboda gatan da Allah ya banu Isra'ila, suka ce nanu abna'ullahi wa ahibba'u. Allah ya sako musu da me? Almannu wa salwa. Allah ya halaka musu Fir'auna, sai ba su almannu wa salwa. Malam, gashashen dan shila ne malam, gashashe ready made, kawai ka ci, kai bismillah ka ci. Da kuma abu malam mai zaki fari fat, zaƙinsa malam ya fi zuma. Ga ruwa mai sanyi, ruwan nan tafiya suke da shi, dutse ne malam. Idan nan Musa ya dake shi da sandansa, sai idaniya guda 12 ta fito. Ga 'yan shila, ga abu mai zaƙi, ga ruwa mai sanyi, me kuka rasa? Amma saboda bagawa su malam, tauran kansu, sabon Allah, sai suka ce me? Akhrij lana mimma tunbitul ard min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Su sun fi san abin da za su samu garma, su samu fatanya, su daki ƙasa, su shuka, su jira har sai lokaci yayi, imma ya fito da yawa, imma ya fito kaɗan. Su ci wake, su ci gyaɗa-gyaɗa, su ci albasa albasa, duk abin da suke buƙata kenan. Daga cikin garin da suka fi kowa cin albasa, Misra. Akwai cin albasa, Allah musu baiwa albasa. Wani malami yake cewa ta yi daga cikin abin da suka roƙa ne su bani Isra'ila, Allah ya ba su wannan. Amma in kana son albasa, ka je ƙasar Misra, yadda suke faɗa, wallahu alam. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ke cewa saboda abin da suka yi, bi zulmin, zaluncin da suka yi, suka zalunci kansu, suka zalunci annabawansu, haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, muka haramta musu wasu abubuwa daɗaɗa da muka halatta musu. Suka ce haramun, kar ku ci kaza. Wa bi saddihim an sabilillahi kathira, kuma sun kasance duk wata hanya ta Ubangiji sai su dinga hanawa, su toshe, su hana faɗin gaskiya, ba sa so. Wa akhdhihim riba, sai suna karɓar riba. Wanda suka fito da riba, suka ba wa riba ci gaba da ƙarfi, suka ba ta gida da mazauni da makwanci, su ne Yahudawa. Allah ce wa qad nuhu anhu, bacin an hana su riban nan, wa aklimi amwalan nas bil batil, da cin dukiyar mutane ba ta hanyar halal ba, wato su yi faɗe-faɗe akan dukiyar jama'a, su danne ta, su yi ƙwace, su yi da ciki, su yi wayo, su yi mugunta, su bankarar da ita, kai baka sani ba, duk abin da suke kenan. Allah ce wa atanna lil kafirin minhum azaban alima, lalle mun tanadin azaba radadi da kafirai daga cikin su. Amma wanda bai kafirci ba, Allah ya yafe masa, Allah ka yafe mana. Wasu malamai suka ce harrama alaihim ma harramahu alaihim ahbaruhum, malaman su na coci, malaman Yahudawa. Kawai idan malamin coci ci abinci ya koshi, bai hude malam roban ɗinsu zai ce ai kada ku ci kaza, ku ci kaza. Yadda aka samu wani pastor ne ko priest a South Africa, ya ba su su dinga cin ciyawa, ko ciyawa nan daga aljanna take.
Ko za suka dinga tafiya suna birgima, wai wannan grass ta aljanna ce. Kuma suka yi, aka ɗauka a kyamara aka baza duniya. Kuma suka ci ciyawar saboda sun yi imani da abin da yake faɗa, ciyawar nan gaskiya ce. Allah tabaraka ta'ala bai halatta musu ku ci abin da zai cuce ku ba, ko ku aikata abin da zai cuce ku ba. Saboda wannan shine a taƙaice game da bayanin wa'annan ayoyi guda uku da muka ɗauka. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. Malam zai ɗora mana a gurguje, za mu karanta ayoyi guda uku insha Allah.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Falamma ahassa Isa minhum al-kufra. Wannan shine sarautar Ubangiji. A duk lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa bawansa ni'ima ta ilimi da falala, sai ga Allah ya jarrabe shi. A yayin da ahassa Isa bi ma'ana alima, a yayin da Annabi Isa ya samu sani. Lafazin ahassa shine feeling, wato duk abin da zaka amfani da senses ɗinka, ka gani da ido, ka ji da kunne, ka ɗanɗana da harshe, hannaye biyu su taɓa, sannan ka ji ƙanshi ko wari, to shine ihsas, kana feeling. Idan ka samu mutum, ka samu guduma ka ɗan buga masa a gwiwa, a kafaɗarsa, ƙwam da guduma, bai ji ba, ci Allah sarki baya ji. Kada ko allura ka ɗan cika masa, subhanallah, wato jinin ba labari kenan. Ka san Allah saboda hikimarsa ya yi wani abu mai suna sensory neuron. Shi sensory neuron shi a jikin fata yake, a jikin jini. Duk abin labarin da ya ji sai ya taho, sai ya garza, sai ya je wajen ƙwaƙwalwa, sai ya bata labari, ya ce kaza ya zo, ya ce na ji sanyi ko na ji zafi. To kwakwalwar in tana aiki sai ta aiko da motor neuron, sai ya dawo ya ce i sauri cire hannunka, sai ka cire. To idan ɗaya ba ta aiki, ba ta kai labari ba. Sai ga mutum ana ta cika masa allura baya ji. Ba wali ba ne, baya da lafiya ne. A ta dukansa baya ji. Ko kuma yana ji na ihu, ba dama ya cire hannun saboda ɗayar amsar ba ta yi. Haka da Allah ya ba mu abubuwa cikin sauƙi. Abubuwa uku su suke mana maganin abubuwa. Ka shaƙi wani abu, ka ji yaji yaji, wani abu ma baka san me zaka ji ka atishawa. A ce mutum ya shaƙi abu mara kyau ne, sai Allah ya yi sneezing out. Yasa in kai atishawa me zaka ce? Alhamdulillah, Allah ya maganin cuta mal. Yasa duk mutumin da suke cewa mutumin da ya atishawa bai ce alhamdulillah marwaci ne. Allah ya maka maganin sharri, baka ce Allah na gode maka ba. Suka ce in zaka ba da kyauta ka duba mutumin da in ya atishawa ke cewa alhamdulillah. Saboda haka in ka duba wannan aya, falamma ahassa Isa minhum al-kufra, a yanda Annabi Isa ya gane cewa lallai wato a cikin mazowansa wanda suke tare da shi da cikin Yahudawan nan akwai kafirci kafirci tsakaninsu, sai ke so ya gane masu waye nasa. An ba da labarin cewa Usman bin Fodi in zai tafi jihadi sai ya tafi Sahara an yi sallah, sallar yashi, sallar rairayi. Akan me za ka tafi jihadi? Bi kulli man habba wa dabba, wanda imanin sai yana shakin bai da tafarkin ka ba, wanda kun kana tare da shi duniya yake so, in ka bashi ya karɓa, in baka bashi ba ya gudu ya zage ka. Wannan ba wantaka ba ne, ba musulunci a ci. Ka zo na a masallaci da mutum dan ya bayar, in bai baka ba zagi, in ya baka to ba mai shiru baki alaikum. Malam Dan Fodiyo sai ya an je Sahara malam a yashi rairayi ya ga ya kake sallah. Mutum bai iya sallah ba, Allah zai taimake su abadan. Sai Annabi sake so gane su ma mazuwan nasa, su suke imani na hakika, su suke bin tafarkin sa. Qala man ansari ila Allah, su waye mazuwana, su wasu agaza mun, su waye masu zuciya fara fat, wanda za mu tafi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala al-hawariyun, sai hawariyun suka ce nahnu ansarullah. Wasu malamai suka ce hawariyu Isa su 12 ne, su ne disciples ɗin Annabi Isa alaihi salam, su guda 12 ne. Za ka an yi bayanin su, ko ne da sunansa, ko ne da ɗabi'arsa. To amma Qur'ani bai gaya mana adadin su ba. Da suka faɗa nahnu ansarullah, sai suka ce me? Amanna billahi wa shahad bi anna muslim. Mun imani da Allah dan ya gaskata ya yarda da su, sannan mun shaida cewa mu musulmi ne, ay munqaduna ila Allah Tabaraka wa ta'ala. Suka ce kuma rabbana, fa qalu bi ma'ana qalu rabbana, suka ce Ubangijinmu, amanna bima anzalta wattaba'na rasul, mun imani da abin da ka saukar mana, sannan wattaba'na rasul, mun bi Annabi Isa alaihi salam. Faktubna ma shahidin, ka rubuta daga cikin waɗanda suka zama masu shaida. Wani suka ce ashahidin su ne ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda mu ne za mu musu shaida, za mu shaida duk al'ummar ta zo kafin mu, wanda Allah ba mu labarin su. Wani suka ce ashahidin wanda suka shaida la ilaha illallah, suka shaida da salar Annabi Isa alaihi salam. Suka ce a cikin wannan lafazi rabbana amanna bima anzalta, ya Allah mun imani da abin da ka saukan mana, wattaba'ana rasula, muka ba manzo. Wato sun kama kafa, sun yi tawassuli da aiki na ƙwarai. Abin da ka sauka min imani da shi ba aiki na ƙwarai ba ne? Aiki na ƙwarai ne. Mun bi tafarkin Annabi, ba aiki na ƙwarai ba ne? Aiki na ƙwarai ne. Faktubna ma'a shahidina. Shi yasa ake so in sai addu'a kai tawassuli da aiki na ƙwarai. Wannan shine da'abu salihina, shine hanyar da salihan bayi suke. Amma ba a ce ka kai tawassuli da mutum ba, ka kama sunan mutum kai tawassuli. Amma sallam lokacin da yake nan za ka iya tawassuli da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda ba wa'anda suka gane me ma musulunci, ba wanda suka gane me ma addinin musulunci in ban da sahabbai. Ba mu ga sahabbai suna tawassuli da Annabi ba, ko da hadisi ɗaya ba ka taɓa samu ba. To amma kai tawassuli da aiki na ƙwarai ya halatta, ai tawassuli da aiki na ƙwarai. Faktubna ma shahidin. Wa makaru wa makar Allah, ai suka yi makirci, su wayannan Yahuda suka yi makirci malam dan su kashe Annabi Isa. Wa bayyitu lahu, suka binne masa wani aiki na al'amari mugu wanda za su laibitannahu wa ahlahu, za su zo masa cikin dare malam su gama da shi. Sai Allah ya ce mi? Wa makar Allah, shi ma Allah ya masu makirci. Amma makirci menene? Counter attack. An yi, shi ma yayi. Wato they plan and Allah the best planner, yadda suke faɗa. Wato suka yi plan na makirci, Allah shine kowa iya plan. Hisa bawon Allah, in kana addu'a ka riƙe Allah, ka riƙe Allah kullum, riƙe addu'a bakin ka malam. Sai su maka makirci, su maka mugunta, wallahi in ka riƙe Allah da addu'a sai Allah ruguza abubuwansu. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Hisa ce khairul makirin, makar dumugu ne, amma na Allah mafi alkhairi ne. To da zalunci za a yi hana. Me yake faɗa a nan? Wa makaru wa makar Allah. Sun so su kashe Annabi Isa, su kama shi, su crucifying ɗinsa, sai Allah ya hana su, ya hana su iko, sannan ya hana su cimma burinsu. Haka wannan alkhairi ne da albarka. Allah ka sa cikin wanda za ka kare mutuncinmu, ka kare halayenmu, ka mana maganin dukkan shari. Saboda kullum za ka fita akwai alkhairi tare da kai, akwai wanda zai zuba maka idanu ko da kana bashi. To lallai in ma ka dinga bashi kullum, ka haƙura da abin da zai faɗa, ko ka dinga addu'a Allah maka maganin mutane. Ɗan sana'arka, ɗan kekenka, ɗan babur ɗinka yana nan so yake ka ajiye ɗauki haka kawai. Shi sai kana musu addu'a malam. Wa yamkuruna wa yamkurullah, wa yamkuruna wa yamkurullah. Maganin barawun babur ko barawun waya, ai ka tana shanin malam, tana haske kawai malam, hararar take. Allah Allah ke ka ajiye ka tafi ka tafi ban daki ya ɗauka. To ka dinga musu addu'a. Ai sana'arka, dan capital ɗinka, dan jarinka, hasada ake maka. To ka riƙe Allah da addu'a, Allah mana maganin su. Wallahu khairul makirin. A gurguje idan muka duba wannan bayani, na ga dan shawarar lokaci kaɗan. Faɗin sa tabaraka wa ta'ala, Man ansari ila Allah, wane ne ko su wane ne ansari masu mun nasara zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala? Wato bi ma'ana ila a nan, ila ma'anarta bi ma'ana ma Allah. Wane ne zai zama mai agaji na, mai taimaka mun tare da Allah Tabaraka wa ta'ala? Kamar da Allah ke cewa wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, ay wala ta'kulu amwalahum ma'a amwalikum. Kada ku ci dukiyar marayu ta dukiyar ku. An ba ku ajiya da amana, to kada ku ci dukiyar ku, sanya dukiyar su a cikin dukiyar ku, wato ku cinye gaba ki da bai halatta ba. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi a nan, ai man ansari fi da'awati ila Allah, wa zai taimake ni wajen yada karma Allah? To lalle ka san a fayyace, ba ta tafiya zu gaba ki ɗaya ba, a san wane da gaske yake, wane yake dan a biya shi, wane yake dan Allah, wane idan an zage shi zai gudu, wane idan ya ga mutuwa zai tafi ya baku. To haka hanya Allah take. Hawariyun shine jam'u hawari, hawari guda ɗaya kenan. Wasu malamai suka ce wannan lafazin hawar shine wato shiddatul bayad, a mai tsananin fari, shi sa a kirawo matekun aljanna hur, hurul ain, tsananin fari suke malam. Huriya malam in ta yi haka da hannunta sai ga ɓargo ya yi ƙasa, in ta yi haka sai ga ya yi haka, kana ganin ɓargonta daga cikin namanta, ko tsananin fari. Anan sai ka ce kyau ne ko ba kyau ba ne? Kyau ne, wata da hankalinka don baka taɓa gani ba ne. Allah ba mu su, Allah ba mu su malam. Allah zai baka su guda 72 malam. Ko ɗaya ka samu, idan ɗaya ta zo inda Allah zai kashe fa hasken fuskarta sai ta daɗaɗe duk wani haske a duniya, hasken fuskarta kawai. Idan ta rangwada murya ta yabi mijinta, ba matakun duniya ba, kafin ta aure ka tana maka waƙa, ana aure ta daina maka waƙa, ta maka waƙa, mijina ka fi kowa, kai ne gwarzo, kai ne jarumi, dan mijina. Kana auren ta shikenan. Ita ko huriya idan ta rangwada murya ta yabe ka, saboda tsananin daɗin muryarta, tsuntsaye da rassan bishiyoyin aljanna sai sun rausaya. Mai rausaya? Sai dama da hagu saboda daɗi. To don Allah, ya taliba alhuriya, ya kai mai neman auren mata aljanna, ba za ka shirya ba? Ala tushammir yadda sa'id, shin ba ka ci mara ba? Ka shirya don ka samu mata aljanna. Kuma ana samun mata aljanna da ƙiyamun laili da jajircewa wajen ibada, ka ƙaurace wa cin hakkin jama'a da aibanta su da amfani da lafazinka da ƙarfinka. Saura minti 2. Na'am. Da amfani da lafazi da amfani da kalmomin marasa daɗi. Kar ka ci dukiyarsu, kar ka ha'ince su. To mutum ya riƙe wannan zai samu horiya. Ana samun horiya ta hanyar haƙuri da matsalolin rayuwa, ka haƙuri da abin da Allah ya bala'ance ka da shi. Ana samun horiya da dagewa tabbatar da addinin Allah a ban ƙasa. A zage ka, a yabe ka, za ka yi. Ka ci abinci, baka ci abinci ba, ka da lafiya, baka lafiya, ka da kuɗi, baka da kuɗi, ka tabbata addinin Allah yana samun wadaƙa a ban ƙasa. Za ka samu huriya. Ka dinga azumi, za ka samu huriya. Mata aljanna. Duk wata hanyar shaɗan da ka fasa, ka yi ƙoƙari ka toshe, za ka samu mata aljanna. Ko mata aljanna akwai mahar ɗinta, akwai sadakinta. Sadakinta babba ne, amma ga wanda ya dage abu ne mai sauƙi. Allah ka samu dace, ka samu samu huriya, ka samu ka ba mu rayuwa mai alkhairi. Akwai bayan Allah da suke taimakawa a wannan masallaci, Allah ka taimaka musu alkhairi. Akwai wanda suke kawo mai, akwai wanda suke kawo alat, wani hadda 200 da naira 10, na ce Allah saka da alkhairi. Akwai abin da zai iya, akwai wanda ya ba da 500, wa 1000, wani 5,000, an sakanta musu alkhairi. Akwai wanda ya ba da 100,000, an sakanta musu alkhairi. To muna so mu yi itikafi, duk da cewa ba dole ba ne ka iya faranta mutane rai, sannan muna da matsaloli na inji da wasu abubuwa. To amma dai duk wanda yake da niyya, Allah sakanta masa alkhairi. Ka bayar ko baka bayar ba, wanda bayar Allah ninninka masa. Wani bawan Allah yake gaya mun a cikin Kano ina akwai masu kuɗi da suke taimakawa. Yake cewa akwai Alhaji Amin Ɗantata, wato shine baban 'yan Kano gaba kiɗa, yana taimakawa mutane. Wato sai kana gidansa na haya sai ya ban maka, baka da gida sai ya kira ka ya baka gida, baka da jari ya kira ka ya baka jari. Masu irin wannan kaɗan ne.
Nake jin wani interview da aka yi masa, ce shi yanzu baya jin daɗin komai a yanzu sai me? Kawai ya cika da imani. Allah ba shi arzikin duniya, sannan ya taso a gidan ilimi, sannan mun san shi tun lokacin da ba mu iya bada kyautar da miliyan a Kano, shi kaɗai ke bayarwa. Ba zan iya mantawa lokacin da aka buɗe gidauniyar Kano, shi ne farko wanda ya bada miliyan 20. Aka ta mamaki, miliyan 20, lokacin 10,000 ma da ya ka ganta. To Allah ya bashi tsawon rai, sannan ya bashi dukiya na sarƙa da fi sabilillahi, wannan alkhairi ne. To muna buƙatar masu kuɗi irinsa su dinga yi. Tabbas suka ce dambu idan ya yawa baya jin mai, amma da a ce duk masu kuɗin da muka sani za su fito su dinga irin wannan, a samu talaka mara sana'a, mara abin hawa, mara jari, a dunkulo a bashi. Ni ma na dunkulo na baka, kai ma ka dunkulo ka ba wani. Shekara 2, shekara 3, shekara 5, insha Allah baka san fakiri ba. To amma sai kasance kaɗan ne suke yi, wa qalilun ma hum. To Allah ka yauta mana irinsu. Shi kuma da ya samu tsawon shekaru da ibada, malam sai ta kanas ta Kano ya tafi aikin haji, malam ya tafi umara da family ga baki ɗaya. Kai ma in ka ce Allah baka dukiya irin wannan, malam ka tafi da matekunka da 'ya'yanka da masu maka hidima, duk ka biya musu fi sabilillah. Duk aikin da suka yi na alkhairi ka samu ka musu. Wanda ke cewa neman arziki ba a buƙatar sai a irin nan wajen aikin alkhairi. Lallai wannan watan azumi ya bawan Allah, ka roki Allah, Allah baka arziki, ka zama katon mai arziki, amma fi sabilillah, ka ciyar fi sabilillah, ko babu daɗi ko ba a so ne, ba ku ci amin ba. Allah kuwa ka amsa bukatunsa, ka biya wani bukatunmu, abin da ya addabi Allah ka wani maganinsa, kowa da addu'a sa Allah ka amsa masa. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullah.